Haka abinda Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa da ake dangana manzon Allah ba su inganta ba, mu ma fa akai muke. Kuma dukkan wani ɗalibin ilimi masoyin Allah, masoyin manzon Allah akai yake. Da haka kada wai wani ya ɗauka ko barazanar wasu mutane ko tara wasu mutane su hayaniya ko zagi zai sa mu bar abin da muka yi imani da shi kuma muka yadda addini. Falala kuma ta manzon Allah sai dai mu gaya wani. Dan a yau a wannan ƙasa tamu ma kaɗai ba sai mun je ko ina ba. Mu ne muke tsaya muke kare Bukhari, muke kare Muslim, muke kare Tirmidhi, muke kare Abu Dawud, muke kare Ibn Majah, muke kare Muslim na Imam Ahmad. Mu ne muke da malaman da suka karantar da wannan littattafan. In ka ɗauko tun da kan Malam Abubakar Gumi, ya gama rayuwar shi yana karanta Bukhari, ya karanta Muslim, ya zo ya rubuta tafsiri, har ka zo kan Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansu da rahama. Shekara nawa yayi yana karanta littattafan sunna? To har wani ya zo a cikin Bukhari aka yi bayanin al-maqamul mahmud da manzon Allah yake da shi, matsayi da ba wani da yake da shi cikin halitta sai manzon Allah. A nan muka ga hadisin muka imani da shi. A cikin Bukhari an kama mana mu'ujizozi na manzon Allah daban-daban daban ingantattu. Manzon Allah ya sanya hannu cikin ruwa, ruwa ya albarka. Ya sanya hannu kan abinci, abinci ya albarka. Manzon Allah ya yi wa mara lafiya addu'a ya warke. Duk wannan mun yi imani da shi. Amma saboda wai ko muna tsoron ka ce mana makiya annabi ko kuma a ka ce mana kaza da kaza, wannan ba zai hana ko mu ce kaza bai inganta ba. Dole ne ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da yake ingantacce. Duk wanda kuma yake da sabanin wannan ba mu hana shi bai faɗa. Ba mu hana shi in Tanbihul Ghafilin za ka ƙare rayuwa kana karanta, ba mu hana ka ba. Amma ba in ka karantar da ɓanna za mu ce ɓanna ce, za mu ci gaba da faɗinta. To don haka saƙon da muke bayarwa, wannan abin da Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa ba su inganta ba, mu ma muna kai. Wanda kuma yake musu, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuma har gobe duk wanda ya zo ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ku bar gani wani ya zo ya yi ɓaramɓarama, ya ɗauki rushe sunna, ya ɗora mutane kan zagin sahabbai. A yau a garin nan akwai masu zagin Anas ɗan Malik, akwai masu zagin Abdullahi ɗan Umar, akwai masu zagin Abu Huraira. Suna nan a kunshe, yaran Abdul Jabbar nan da aikin su kenan. To ya ɗauko rushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauko taɓa mutuncin Annabi ta hanyar faɗar hadisai wanda ba su inganta ko wanda babu su ma, ya ba da namba ya ce yana Bukhari, yana Muslim, manzon Allah ya yi kaza, munanan abubuwa. Muka titsiye shi, aka ce wannan hadisin da ka ce Muslim namba ta kaza, fito da shi. Duk duniya ta gani, ya kasa fito da shi. Ya komo gida ya zauna, ya kasa fito da shi. Kuma aka je kotu, ya kasa fito da shi. To wallahi duk wanda zai zo da wannan aƙida sai mun yake shi kowaye. Idan kuna tunanin wai za ku tsoratar da mu da ɗauko maganganunmu, ku ce wai an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi fatanci, ko ku ce an zagi kaza, in dai wannan ƙaryar za ku ce wai ba za ta tsorata mu ba. Idan ma da za ku iya, da kuma zai yi a ce wai ɗaya bayan ɗaya za ku kawar da mu, to bai in kun kawar da ɗaya 10 za su fito. Da haka duk nan da kuka gan mu nan, da mazanmu da matanmu da wanda suke zo nan da ɗalibanmu da malaman, dukkanmu nan Malam Lawan ne. Dukkanmu nan Malam Lawan ne. Dukkanmu nan Malam Lawan ne. Kuma irin abin da yake kai na aƙida ingantacciya muna kai. Ba wai ni ja da baya a kai. To a fahimci wannan. Abu na biyu mai matuƙar muhimmanci, hukuma ta sani cewa ita ta kowa ce, kuma adalci ne akan ta ta yi wa kowa adalci, wajibi ne akan ta ta yi wa kowa adalci. So in an kai ƙarar wani abin da ya shafi ilimi, to a kira malamai. Su kuma malamai sani ba wai ɗariƙa ba, ko Shehu Tijjani ya dawo yau, ko shi ya dawo ya zauna, to ba zai mana durudu a ilimi ba. Domin in mu ya mana, akwai malamanmu, akwai malaman malamanmu.